Manajan gudanarwa na bankin Keystone reshen Gusau da ke jihar Zamfara ya karɓi addinin Musulunci, inda ya yi bankwana da tsohon addininsa na Kiristanci bayan dogon nazari da ya gudanar, kamar yadda Sahel 24 TV ta rawaito. Manajan bankin mai suna Femi Ajayi a baya, yanzu ya sauya sunansa zuwa Abdulrahim tare da shan alwashin zai rungumi addinin da hannu biyu-biyu gami da yi masa hidima daidai gwargwadon iyawarsa. Babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Abdullahi Gandu da ke kan titin Bypass, Sheikh Ahmad Ibn Umar Kano ne ya jagoranci manajan zuwa shiga addinin na Musulunci. Wakilinmu ya rawaito cewa al'umma da dama sun yi farin ciki da shigar manajan bankin zuwa addinin na Musulunci, domin ya karɓi addinin ne a daidai lokacin da ake gudanar da huɗubar sallar Juma'a ta yau 19 ga watan Yunin 2024. Sheikh Ahmad Umar Kanoma ya ja hankalin manajan da ya kyautata niyyarsa ya kuma riƙe wannan addini da hannu biyu ta yadda zai ja waɗansu su yi koyi da shi, musamman ma iyalansa. To a nan sai mu ce Allah ya ƙara ɗaukaka addinin Musulunci da Musulmai a duk inda suke a faɗin duniya. Mai rahoto Abbas Yakubu Yaura.